Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
A jiya muna cikin bayanin wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma. Shi Allah madaukakin sarki shine wanda ya halitta muku taurari, litahtadu biha, don ku shiryu da su waɗannan taurari, ku gane hanyoyi, fi zulmatil barri wal bahri, a cikin duhun dare, a lokacin da kuke saman tudu ko kuma a cikin ruwa. Allah ya ce qad fassala al-ayat, hakika mun yi muku bayani, mun rarrabe muku ayoyi wanda ke nuna kan kaɗaituwar mu da ibada, li qaumin ya'lamun, ga mutanen da suke fahimta abin da dalilai. To je nan muka tsaya ba da bayani sai lokaci muna halin nasa. An samu hadisi daga Imam Qatada wanda Imam Bukhari ya ruwaito, yaka cewa khalaqallahu hadhihi an-nujum li thalathin. Imam Qatada ya ce Allah ya halicci waɗanda taurari saboda hikimomi guda uku. Na farko, zinatan lis sama'i, ya kasance kawa ga sama. Na biyu, wa rujuman lishayatin, da kuma jiwa ga shedanun aljannu wanda suke sata ji zuwa sama. Sai kuma na uku ya ce wa alamatin yuhtada biha, da kuma alamomi wanda ake shiriwa da su. Shi ne wannan ayat kuma da bayani. Da haka wanda su ne hikimomi guda uku wanda ya sa Allah ya halicci taurari. Farko, don a kawa da sama in dare ta kasance zabban shawa. Shekar mu ɗaya bayani game ga wasu sake komawa can ba. Na biyu kuma jiwat aljannun da ke takawa sama su yi sata ji wanda ake faɗa mala'iku. Sai kuma na uku shine a gane hanyoyi da kuma alƙibla. Idan kana cikin tudu ko kana kuma cikin rafi da daddare, to za a gano direction, gabas haki ko kuma yamma ko kudu kuma arewa. Sannan kuma kana ganin ɗakin Ka'aba, alƙibla kenan, don a samu a yi sallah. Sai ce to wa'annan su ne hikimar sa Allah ya taurari. Sai su man ta'awwala fiha ghayra zalika, duk wanda ya fassara ba wanga ba daga cikin taurari, ya ce faqad akhta'a, haƙiƙa ya kuskure, kuma wa ada'a nasibahu min ad-dunya, kuma ya tozarta rabo na duniya, kuma wata kallafa, kuma ya kallafa maka ne abinda baya da ilimi a kai ne. Da haka wai musu ne abubuwa guda uku, duk wanda ba su ba, to wani ilimi a zai shige hin taurari. Don shi ilimin taurari wani lokaci yana kai ga da'awar gaibi, wani shi ko gaibi Allah kawai ya kaɗaita da shi. Amma da za a amfani da taurari wurin gane waɗanda, to ba shi da matsala. Allah shi mana jagora. Duk Allah cewa huwa allazi ansha'akum, kuma dai Allah shine wannan da ya samar da ku, ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai kwara guda. Zaka da maza da mata, da yaro da babba, duk wanda a cikin duniya, Allah ce shine ya fara halittar mu daga rai wadda kwara guda, wanda shine ran Annabi Adam. Sai kuma daga gare shi an kai suwa Hawwa. To daga nan na zuri'a ta yawa. Kuma shi ne Allah ya labari a Suratul Nisa da farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Haka ko ya kuma mutane ku tsoron ubangijin ku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Allah wanda ya halicce ku daga rai kwara guda, shine ran Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha wa amsa minha, kuma Allah ya halicci mata ga wannan rai. Macewa ga baffa fihi ma rijalan kathiran wa nisaa. Don haka sai Allah ya yada daga waɗannan mutum biyu, Annabi Adam da matarsa Hawwa, Allah ya yaɗa mazaje da yawa, wa nisaa su ma kathiran, da mata masu yawa. Don haka duniya kowa mahaifi ne shine Annabi Adam, shine an ran da aka nemi nafsin wahida. Yasa ya zo hadisi ba buƙatar zo sai ga alfahari ga wani. Don kana wani wanga na baki, Don kana dogo, wanga na gajere, don kana gani, wancan bai gani, to duk wuri guda kun ka hito, babu tun ka to ga alfahari. Don kana balarabe, wanga na bahaushe, wannan bisa ka take ma alfahari. Dukkanin ku hito min nafsin wahida, daga rai guda. Yasa za ka cewa la fadla li arabiyyin, ba wa fifiko ga balarabe da wanda ba balarabe ba. Kullukum min Adam, dukkaninku kun hito daga annabi Adam. Wa Adamu min turab, shi ko annabi Adam daga turɗa an ka halicce shi. Kuma ne da yawa Qur'ani ya mana bayanin wannan turɗa. Wani wuri a kira ta min salsalin min hama'in masnun. Ya ce salsal laka ta bushe ko mai wari, daga gare ta na karɓar ha kasko kenan. Daga gare ta na Allah ya busa mata rayuwa, sai zama mutum annabi Adam. An ka ce awaza ce an ka ballo, an ka hahi, an ka halicci ita Hauwa. Yasa aka cewa su mata halitta su daga awaza, daga awaza annabi Adam kenan ko? Allah shi mai jagora. Sai aka ce fa mustaqarrun wa mustawda. Wannan lafazi an kawo shi da ismul maf'ul, amma ana fassarawa da masdar. Don haka fa mustaqarrun, kuna da tabbata, wa mustawda, sannan kuna da ajiya a cikin duniya. To wurin da an samu tafsiri kusan da yawa game da me aka nufi da kuna da tabbata da kuma kuna da ajiya. Tafsirin da ya shahara shine tafsirin Abdullahi bin Abbas, wanda shine nan ma da ya kawo. Ya ce ai lakum istiqrarun fi aslabil abai, kuna da tabbata a cikin tsatso na uwayenku. Saboda kowa ana samun ta gehen haɗuwar mani mama da kuma baba da mama. To lokacin da wannan mani cikin tsatson baba, to shine aka mustaqarrun. Shi kuwa mustawda, malam ce wastida'un fil arham, da kuma ajiya a cikin mahaifin ne. Idan ya shigo a cikin mahaifa, nan Allah zai aje shi sai lokacin da ya kaso, sannan kuma sai a busa mai rayuwa. Shi aka mustaqarrun wa mustawda, kuna da ajiya a cikin ƙasar mahaifin nan ku, sannan kuma kuna da can kuna tabbata kai, nan kuna da ajiya a cikin mahaifin ne. Sai tafsiri na Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin tafsirin da ya yi, cewa fa mustaqarrun wa mustawda, cewa kuna da tabbata a saman doron duniya, akwai kuna tahiya, kuna rayuwa, kuna kwana, to na istiqrar ɗin ku, wurin tabbata ku kenan. Shi ko mustawda, shi ko bayan kun mutu cikin ƙasa kenan. Duk wanda ya mutu, Allah zai ajiye shi a cikin ƙasa har zuwa lokacin da Allah yake so, sannan kuma sai a tashe shi. Yasa ya ce mustaqarrun fil rahimi, kuna ajiye a cikin mahaifa, ila an yulada, har zuwa a haife ta. Shi ko mustawda'un fil qabri, a cikin kabari, ila an yub'atha, har zuwa lokacin da za a tayar da shi. Shi aka mustaqarrun wa mustawda, kuna da tabbata da kuma ajiya. To haka dai ala ayi halin dai muna nan mun tabbata cikin duniya, saman doron duniya. Idan mutu kuma Allah zai aje mu a cikin kabari, sannan kuma ya tashe mu don a ta ayi hisabi. To wanga Allah ce qad fassala al-ayat, haƙiƙa mai bayani, mun rarrabe ayoyin mai filla filla, liqawmin yafqahuna ma yuqalu lahum, ga mutane suke fahimtar abin da ake faɗa musu. Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shine wannan da ya saukar da ruwa daga sama, sune ruwan sama. Bayan saka wannan ruwan sama, fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, Allah sai mun ka hisuwa tsirin dukkanin komi bihi da waɗannan ruwa waɗanda muka sauka suwa. Ƙasa tana nan bushe yanzu ga kenan, amma sai Allah ya saukar da ruwa da ciki, tsirin da aka shuka sai su hito. Allah ya ce muka wannan. Don haka ruwan sama ni'ima na gare mu kenan ko? Ma da ce min asnafi ma yanbitu, daga nau'o'in abin da ke tsirowa. Fasababu wahidun, dalili ƙwara guda, ruwan sama na ya sauko ya gama gaba ɗaya duniya ko wani yanki na duniya, amma musabbabatu mukhtalifa, amma abubuwan da an ka sababa suna da yawa. Ruwa ƙwara guda ya sauko, amma nan shinkafa ta hito, nan gero zai hitowa, nan dawa zai hitowa, nan masara, amma kuma duk ruwa ƙwara guda na. Kamar ya ce wa huwa dalilun ala kamali ilmihi. To wannan shi ma dalili da yake nuna kamala ilimin Allah madaukakin sarki wa kudratihi, da kuma ikon Allah madaukakin sarki. Don ga shi ruwa ƙwara guda na, amma kuma nau'in abinci daban-daban ya hito daga ruwa ƙwara guda wanda aka sauka suwa. Wa tafarrudihi bil ijadi, da Da kuma kaɗaita Allah da ga samar da abubuwa. Allah shi ɗaya kaɗaita ga samar da duk abin da a cikin duniya, ta yadda yanzu ga shi ruwa ƙwara guda ya sauko, amma kuma nau'in abinci da yawa sun gaito. To shi ma wata alama ta nufin cewa Allah shi ne ƙwara guda rak wanda ya halicci halittu su ko daban-daban. Yace wanda za a sanar da mu ila damir mutakallim, don shi ne Allah ya jingina wannan damiri zuwa ga damiri mai magana da yake cewa fa akhrajna bihi, sai muka hisuwa. Dama ga Larabci ana kawo na idan mutane suna da yawa, haka ma mu'azzamu nafsihi, wanda ke girmama kai da shi ma suna iya kawo na. Sai Allah ce fa akhrajna bihi, sai mun ka hisuwa da shi wannan ruwan. Sannan dukkanin komi ruwa ƙwara guda amma abinci daban-daban. Fa akhrajna minhu hadiran, sai Allah ce kuma mun ka hisuwa minhu daga shi wannan tsirin da ya fito daga cikin ƙasa ko daga waɗannan ruwan, duk da min shi na komawa shay'an khadiran, mun ga yadda wani abu wanda ɗanye ko mu ce wanda a kore. To galibi duk abin da a kore ɗanye na. Don haka da muka saukar da waɗannan ruwa ya shiga ƙasa, sai tsiri ya fito, sai muka yadda abu kore ma da ce gaddan hariyan, abin da a sabo ɗanye, ma'a yubsil habbati al-mukhraja minha, tare da bushewar wannan ƙwaya wadda daga gare ta na an kai ta kore. Wanga sai ikon Allah. Masara ta bushe, ko na mangwaro ya bushe, amma ka tona ƙasa ka saya ciki, sai abu ɗanye kuma shi to. Saboda ikon Allah kenan madaukakin sarki. Sai ce wal khadiru wal akhdar bi ma'ana, da khadiru da akhdar duk ma'anar su guda, ana nufin kore ko mu ce green. Kada green shi aka ce ma haka nan, kuma da aka ce wa asfar ko kuma ahmar ko abyad, haka aka ce wa akhdar kore kenan. Wani bayan cewa galibi duk abin da a kore za a iska mai green kenan. Wa huwa jami'u zar'i wal buquli ar-rutba. Bayan kuma shi ne dukkanin abin da tsiri da kuma mabukunta ƙasa wanda ɗanyu su Allah zai suwa. Allah ce nukhriju minhu habban mutarakiban, ko muna hisuwa minhu daga wannan tsiri wanda a kore wanda a ɗanye, habban mutarakiban, ƙwaya wanda an mai hauhawar juna. Za ka zo ka shuka gero, daga wannan geron Allah ya sai ya to gashi nan girin ya miƙe ya girma, in ya tumu sai ga tumu ya game wuri guda, ya dunkule wuri guda. Haka masara in ta yato wannan ɗan ƙwallon na masara sai ga sun haɗe wuri guda, shi a habban mutarakiban. Ko shinkafa haka na take, za ka sun haɗe sun dunkule wuri guda. To ikon Allah kenan. Kwana guda ka shuka, amma ga abu ya tukun ya manne wuri guda. Malam ce ba'adu fawqa ba'din, sashi yana saman sashi, kama yushahadu fi sanabil dukhuni. Malam ce kamar da ake gani ga zangarniyar gero in ya hito wannan tumu za ka ga ya tsawo, gero ya manne ma juna. To Allah ya ce muka haka nan, amma kuma daga wannan koren da ya tura ƙasa, daga rashin mun kai da wanga abu. Wa minan nahli min ɗal'iha qinwanun daniya. Haka nan muna hisuwa daga dabino da gudda ta yi, za su hisuwa gunsu wanda a kusa ga mai ɗiba, ba sai ka tai nesa ba, hannun kawai za ka sai ka jawo. Ikon Allah kenan. Shi dabino idan gudda ta hito, wanda ka fito a farkon nan in ya girma kusa ya gato kuma ya san gunsu gunsu. In ka taya jawo ba sai ka sa abu ka halba ba, hannun ka za ka na ka je ka jawo. To wanga wuri akwai wani bayan na balaga Qur'ani da aka ce wannan gunsu nashi yana kusa, da kuma akwai wanda an nesa. To ba buƙatar sa ma wanda an nesa, dan haɗa ma ko ya ishe ka. Shi a balaga ta magana, shi karanta Qur'ani ya kware gehen balaga. Haka ya faru a suratul Nahl ko kuma suratul Ra'd ko na sanar na Nahl dai. Ina ta wasarabila taqikumul harra. Allah shine bai kore muku tuwahi, riguna, wasu a kare muku zahi. Sai an sanyi, rashin iya magana ita ta da sanyi, ba sai an sanyi ba. To shi nan Allah yi. Don haka daga cikin dabino da wannan gudda tashi, to Allah ya ce akwai wanda a kusa gare ku, sannan kuma akwai wanda a nesa. Yasa nan bai zai ga cewa min ɗal'iha awwalu ma yakhruju minha. Farko abin da ke hitowa daga wannan ƙodago na dabino, qinwanun a'daqun, ya ce akwai kuma gunsu. Sai ma da cigaba da bayanin abin da aka ce maka nan. Daniyatun qaribatun min al-mutanawili, yana kusa ga mai ɗiba, ba sai ta nesa ba. Aw multafatun, Qaribun ba'duha min ba'din, ko kuma multafatun, suna dunkule, sun haɗe wuri guda, sashi na kusa da sashi. Wanga duk ikon Allah na. Fasara bi ma ya kawo, ko dai shi wannan gutsun dabino shina kusa ga mai ɗiba, kuma akwai wanda a nesa, ko ku za ku gutsun dabino sashi ya game ma sashi. Wannan duk ikon Allah ne. Sai Allah ya ce wa jannatin min a'nabin, ko mun isa muku daga wannan zangarniya, wannan tsiri wanda a kore mana ta jannatin, mun so gonaki da yawa, min a'nabin, ta inabi. Shi ko wancan geye na shi kenan. Wa zaitun wa rumana mushtabihan wa ghayra mutashabih. Haka nan mun so zaitun da kuma rumman. Allah ya ce mushtabihan, sai mai ya ce waraquha, wanda za ka san sansani ne ya yi kama da juna, sansamin rumman da kuma sansamin shi zaitun sun yi kama da juna, wa ghayra mutashabih, kuma akwai wanda kuma bai kama da juna ba. Su ma da ce wannan tamaruha, sansamin ya kama da juna, amma kuma ƴaƴan itacen ba su kama da juna ba. Iri guda kan yanzu da masara ta hito da gero, za a ga cewa sun hito kolin su ya miƙe tsaye, ga su girin, amma kuma ɗanɗano na masara daban da na gero. Bisa ma ne ka cewa fil hay'ati, sun samu bambanci da juna a cikin siffa, wal qadari, da gwargwado, wal launi, da kuma kala, wa ɗami, da kuma ɗanɗano. Ɗanɗanon zaituni daban, ɗanɗanon rumani daban, kalar zaituni daban, haka ma kalar rumani daban, amma kuma mi kuma sansami su duk iri guda na. To duk wannan shi na nuna irin iko na Allah madaukakin sarki. Allah ya ce unzuru ila samarihi, ya ku da kuma da ku, ku duba ku gani, duba na la'akari da kafa dalili zuwa ga ƴaƴan itace na shi wannan hadir, wannan kore da muka yi suwa, idza athmara, a farkon bayyana ce, farkon bayyana, ku duba ku gani, kaifa yukhruju min shajarin yabisin rudaban, ta yadda Allah shike hisuwa daga icce wanda aka busasshe a yaso ɗanye. Na kuma ka shuka kwadaban mangoro ya riga bushe, kuma ka sa iri na gero ya riga bushe, irin masara ya riga bushe, amma kuma Allah daga busasshen nan Allah shi yadda abin da ɗanye. Allah ya ka duba ku ku nazari, ba wai duba na kallo ba, duba na ɗaukar darasi daga ikon Allah maɗaukakin sarki. Kuma da ifan wanda asirri ba'ilan, wanda ɗan ƙarami, la dama fihi, ba ma ɗanɗano ciki ne. Farko yadda ta da ɗanɗano, amma fa wa yan'ihi, kuma ku yi duba zuwa ga lokacin da na ta yi, idan adraka, ya kai lokacin da na kai bai kunu bahaman, yadda zai dawo mai nauyi, za a amin, mabuci ɗanɗano. Iko Allah kenan. Kuma zai yi towa gashi nan babu ɗanɗano gare shi, sirri, amma kuma ya girma ya kai ga zangarniya, sai ka sha mangwaro kana jin daɗi, amma ta ba ka hito ba. Allah ce ku yi duba zuwa ga wannan. Sai ma da kawo bayani da fiqh. Wa yu'lamu nadju ba'dihi bi ihmirar wa isfirar. Shi Allah ya ce to ana gano ninan itace idan sashen su yayi ja ko kuma sashe yayi yalo. Na kusan hadisi ya hana a sai suwa ‘ya'yan itace idan ba su nuna ba. Wani daga cikin kasuwanci wanda a haramun, ba a sai da mangwaro ya ɗanye sai idan ya nuna. Ba su shinkafa ko gero idan suna ɗanye ba su nuna ba, haramun na, manzo Allah ya hana. Su sai wani malaman wani ka'ida cewa ana gano nunarsu bi ihmirari idan sun kai ja. Nan idan gonar mangwaro ta aka ta fara yalo ko ta fara ja, in kwara guda ya fara yalo, to gaba ɗaya ya haɗa kashe su ya zama sun nuna. Ba sai gaba ɗaya ya yalo ba, in guda ya fara to yana halatta wani aji a sheshe su. Ya ce wa alai ya kifu jawazu bai'ihi, to akan hakan gani halaccin sai da shi yake tsayawa idan aka fara ja ko ya fara yalo, yana halatta ka take so wannan abin da ka take shuka. Wa bihi yatibu akaluhu, kuma da shi na in yayi ko ya ja yake da daɗin ci. Wa tabinu anhu al-ahatu, sannan kuma halaka daga sama take nisanta daga gare shi. Allah ce to inna fi zalika la ayatin, lalle wa akwai aya a cikin wanga abu na Allah madaukakin sarki. Kwaya wadda kwara guda wadda aka sassa amma a yi da danya, kuma ga danya ta hito tana daɗi. Allah ce to kar ku zama ɗaya ku ci kuna ci kuna tashi. Ya kamata ku yi la'akari, ku yi hankali da wannan cewa ikon Allah ya wuce misali.
Da kuma roƙon Allah da waƙa iko wanda Allah shi gwada muna ƙarshen dauloli azzalumai na Amerika da kuma Isra'ila. Bayan cewa ala qudratihi, lalle wannan akwai aya wata ke nuni akan ikon Allah madaukakin sarki alal ba'thi, akan tayar da mutane, ko gairihi da wani ne wani da malam wato haka ce ba ta ce kai kan mutu. Haka nace ai man yuhil idama hiya ramim, shi kuwa wata kwali sai yanzu ka mutu ka rududde ka ce cikin kabari. Ya ce yanzu wa zai da waɗanga kasusuwa bayan sun dudduge? Yanzu ga misali da Allah ya ba suwa. Ku bi masara ba gani ba ta bushe, amma ka sa cikin ƙasa, Allah ya saukar da ruwa kuma ta dawo lafiya lau. To duk wanda kai hakan ga tsafci ka tashe ka cikin kabari. Ina fata an fahimta. Shi za aka tsana karatun Qur'ani ayat tadabburi sai ya ƙara ma imani. Ayat tadabburin Qur'ani sai ya ƙara ma imani. Don ga yana komai muna ta ta'amuli da shi. Yasa cewa fi kulli shay'in ayatun, cikin komai akwai ayat da cewa akwai Allah kwara kwara. Kullum muna tunan da abubuwa, amma hankalinka bai ba kuma ma bayani ba. Yanzu ka sha mangwaro sai ya bushe kai zuwa da shi sai ya bushe. Wallahi yanzu Allah saukar da ruwa shi yanzu suna hituwa. To balle mu dala ba komai Allah na iya ba. Kai ne manta surar tana mana bayanin tabbacin mi alba'su, tashi alkiyama gaskiya na. Allah ya ce liqaumin yu'minun, akwai ayawa ga mutane masu imani. To kayan rewa su ba da su ba. Mallan ya ce khussu bi zikri, an kibace mu'mine da ambato ba ba ka hare ba, li'annahum muntafi'una biha, don su mu'minai su ne ke unwanuwa da wayannan ayoyi na Allah madaukakin sarki, da khilafil kafiri, sabanin kafirai su an kasu gaba ɗaya ba kucin yake ba. Yasa Allah ya ce akwai aya liqaumin yu'minuna, mutane da ke yin imani. Na shi kayan ne ko biyu ba tun ta Allah balle shi fahimci me aka nufi. Waja'alu lillahi shuraka aljinni.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinni. Wa ja'alu, su wayannan mushrikan Qurayshawa sun saya ma Allah madaukakin sarki shuraka a abokanin tarayya, su ne kuma aljinna, mala'iku, kuma da malai fasara ya ce al mala'ikata su ne mala'iku. An ce musu aljin listinanihim saboda koyuwarsu, ko ana ganin mala'iku ba a ganin su, da wasu ce ma aljin abin da ba a gani. Haka nan Allah ce su Qurayshawa sun samu Allah abokanin tarayya, sun ka ce mala'iku ai ɗayan Allah na mata. Haka sun ka faɗi kuma karya suka yi. Abu shayaɗin ko kuma shaidanu, fasara ta biyu kenan, cewa sun saya ma Allah abokan tarayya su ne shaidanu a jinnu, haifu a da'uhum bi ibadatil awthan, ta yanzu ka musu da'a a cikin bautar gumaka. Su ma da fara bayanin na hawan ba mu mata ci wannan insha Allah. Wa khalaqahum, kuma shi Allah ya halicce su da wayancan mala'iku akan tafsiri na farko, da su aljannu akan tafsiri na biyu, to dukkanin su Allah ya halicce su. To dan mi fa kaifa yakununa shuraka abu? To ta yaya aka kasancewa abokan tarayya Allah, abin da Allah ya halitta shi na zama abin bauta ga wanda ya halicce shi? Ina fata mun fahimta. Sha wa khalaqahum, kuma Allah shi halicce su. Wa kharaqu lahu banin wa banatin bighairi ilm, wasu kikkira ma Allah ƙarya, sun ga shi na da ɗaya maza, sun ce kuma shi na da ɗaya mata. Yahudawa sun ka ce lalle Allah yana da ɗa, shine Uzairu. Sun ka ce lalle Allah na da ɗa, shine Annabi Isa, inji Nasara kenan. Bayan ce bi qawlil Yahudi, daga waɗin saboda waɗin Yahudawa, Uzairu ibn Allah, sun ka ce Uzairu dan Allah ne. Wannan Nasara kuma saboda waɗin Nasara sun ka ce Almasihu ibn Allah, Annabi Isa sun ka ce shi wa dan Allah ne. Shi a kharaqu lahu banina wa banat, sun ki kira ma Allah ƴaƴa maza da kuma ƴaƴa mata. Shi na to Allah ba mu labari Cewa qala ina qalat yahudu ko Uzairu ibn Allah wa qalat nasara al-masih ibn Allah. Yau sun ka ce Uzairu dan Allah na wasu. Uzairu wani malami da an kai, wasu na cewa annabi, suna cewa annabi na ba a zamanin Yahudawa. To shi na da wahala a samu mai Yahudan da ya littafin Attaura. Da lokacin da Attaura ta ɓace, sai shi ya zauna da kai ne ya rubuta Attaura. Sun ka ce kai kai kai, lalle ma da Allah babu yawan ga abu. Shi kenan sun ka mai sai dan Allah. Ku duba ganin ku neman da Allah ya mana. Wai Attaura an ka samu wanda ya kirta Attaura. Qur'ani Allah da cikin Allah suka ma samu mutum 10 da kuma cewa Qur'ani insha Allah. An samu ma ta ko insha Allah a cikin Allah kwatas balle a ce duniya gaba ɗaya. Akwai nima ta Allah ya mana. Za ta wala fara sanan Qur'ani da zikiri wa hal min muddakir. Ko ta Allah ya mana. Duk yawan banu Isra'ila wa aka samu ma ya littafin Attaura. Har ma wani to ya rubuta Attaura aka ta lalle babu yawan gaban baɗan Allah ba har sai Allah. Haka ma shi ma Annabi Isa sun mai sa dan Allah saboda mi an halitta shi babu uba. Muka ce lalle ko ga dan Allah ne. Malaka bi qawl wa banatin da kuma diya mata, shi ko bi qawli mushrikil arabi, saboda waɗin mushrikan Larabawa musamman Qurayshawa sun ga ce al mala'ikatu banatul lahi, wai mala'iku ɗiyan Allah na mata. Tsada ce tilka idan qismatun diza. Kuma muna na zalunci. Ku abin nan ku so maza kun jingina ma kanku, amma ba ku so mata kun ka jingina ma Allah kuma. Don ba da su a hawa ya mace kamar da kowa sun tarihi ku Qurayshawa, duk wanda aka hawa mace sai ta bisne ta da ranta don ai abin kunya da ne. Shawara da shi abin bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawmi su'i ma bushira bihi. Wai an mai bishara mummuna abu don aka hawa maɗiya mace. To abin da su ba su wasu ce kuma Allah na da dan zalunci na wayannan Qurayshawa. Allah ya ce da gairi ilmi, kuma ban ilimi, ai harkan bila dalilin, sun kima Allah waɗanda babu wani dalili wanda Allah ya sauka suwa. Yasa so to zoro Allah ta waja'alu lahu min ibadihi juz'a, sun saya ma Allah wani yanki daga cikin bayi ne, sun ka ce akwai ɗaya maza akwai ɗaya mata. Allah ya ce inna linsana lakafurun mubin, lalle shi ɗan adam ma mai kayanci ne wanda aka bayyana ne. To ana kusa ma alƙalmi wurin Allah ya ce muku ga gana haɗiya nan ba da dina ba. Allah ya ce subhana wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarkin Allah ko ta tsarkakewa ga Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya ɗaukaka da yawan suka siffanta Allah madaukakin sarki. Domin koyi ga wata aya, duk lokacin da an ka jingina ma Allah abin da bai dace ba, suka ce subhanahu wa ta'ala. Don nan an jingina ma Allah ɗaya maza da mata, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Allah ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka da wanda suke siffanta gare shi bi anna lahu sharikan, cewa sha da abokanin tarayya ko abokin tarayya, aw waladan, ko sha da ɗa maza ko sha da ɗaya mata. To Allah tsarkar Allah bai da iko, Allah ya wuce wannan. Allah ce badi'u samawati wal ard, Allah shine ba wanda an mahalicci makaki samai da kasai. Anna yakunu lahu waladun, ta yaya na ji kasancewa ga Allah madaukakin sarki wanda an mahalicci samai da kasai? Malai ce min aina wa kaifa yakunu lahu walad, ta ina kuma ta a'a da zai kasancewa ga Allah madaukakin sarki? Wannan istibadun da zalika ana korewa ga abuna ce ai bai koyewa Allah kan ce yana da ɗa, saboda mi walam takul lahu sahiba, bai da mata. To wanda bai da mata ko zai ko ya samu da? Mata ce zaujatun, Allah bai da mata. To wannan ko bai da mata ga naku tunani bai kamata ko ya samu da ba. Shi ma na lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ko ba a shi ba. Don duk abin da ka haifa ka da buƙata zuwa gare shi. In kuwa kana ku ko a samu naƙasu kenan ga Allah to subhanahu wa ta'ala. Shi ko lam yulad ba a shi ba, don duk abin da aka haifa sha buƙata ga wanda ya haife shi. Don ga jariri ne sha buƙatar taimako daga mahaifata da mahaifi ne. To da ku an haifi Allah da ku sha buƙatar wani abu daga gare su. So subhanahu wa ta'ala Allah ɗauka da wannan shi amma da lam yalid wa lam yulad. In ka fa Allah da to ka jinga da kasu kenan ga Allah madaukakin sarki. Allah shi ne jagora. Wa khalaqa kulla shay, kuma Allah shi ya halicci dukkanin komai. Dukkanin komai Allah shi ya halicce su. Wa ma kana makhluqan lahu, to abin da kasance halitta Allah ne, to la yakunu lahu waladan lahu, to da bai kasancewa gare shi, li'annahu malikun, don.
Shi Allah mai mulki ne, ya ka san bai kamata ka samu ɗa ba. Allah shi mai jagora. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi Allah masani ne ga dukkanin komi. Ay tafarrada bi khalqil ashiya, ya ce Allah ya kaɗaita da halitta abubuwa, to haka za ta farada bil ilmi kamili, haka ma Allah ya kaɗaita da ilimi wanda a cikakke. Fansaddat awjuhul ihtiyaj ila waladi, don haka duk fuskokin buƙatuwa zuwa ga ɗa sun doso ga Allah, da ilimin Allah kamar lena riga ya cika. Allah shi mai jagora. Zalikum Allahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah ce zalikum Allahu rabbukum. Zalikum, wannan al-mawsufu bi hadhihi sifati lil uluhiyya, wanda aka siffanta da sifofi na bauta na ilahantaka, shine mahaliccin samai da kasai ko mahaliccin dukkanin gomi, to shine Allahu rabbukum, shine wa Allah wanda ubangijin. La ilaha illa hu, ba wani abin bauta bisa cancanta sai shi Allah madaukakin sarki. Sau duk abin bauta wanda ba Allah ba bai halicce ka ba, don me za ka bauta mai? Bai sama da ƙasa ba, don me za ka bauta mai? Allah kan cewa khaliqu kulli shay, mahaliccin dukkanin komi, shine Allah ubangijin ku ko mahaliccin dukkanin komi. Don haka ga fa'buduhu, ku bauta mai, ba shi aka bi ba, fa'buduhu, ku kaɗaita shi da bauta. Da kuka bauta ma Allah ko ka bauta ma gumaka, ba ka bauta ma Allah ba. Shi ma nan fa'buduhu, za ku bauta mai, shi ya ce wahiduhu bil ibada, ku kaɗaita shi da ibada. Don bauta Allah ba ta cika sai an aje komi. Shi ma nan la ilaha, ka kore duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba, sai ka ce illallah, sai Allah. Shi ma nan la ilaha illallah. Don haka nan fa'buduhu amin wahiduhu bil ibada, ku kaɗaita Allah da bauta. Ko shi ma nan ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ya kuka yarai, ban bauta abin da kuke bauta ma. Don mi? Sun ce taho yau su bauta ma Allah ne, gobe su ko shi ko bauta ma Allah su. In ya kan bauta ma Allah ba, nan bauta Allah ka tsantsa shi na bauta ma Allah kwana guda. Yasa ba a son shirka, ba a son tarayya ga Allah madaukakin sarki. Allah ta huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi Allah hafizun na, mai kiyayewa na, mai kula ga dukkanin komi na sha'anin duniya. Da haka duk abin da kula ga duniya, to Allah hafizun na. Ya Allah ma ka zuwa siffata ka, Allah ba ma ƙarshen azalumai Amerika da mataimakanta, babu da kawo ka Allah madaukakin sarki. Wa minhu a'malukum, ku sha daga ciki ayyukan ya kullu shay'in na ayyukan. Don haka Allah shi an mai kiyaye ayyukan ku, fa yujazikum alaiha, zai saka kawo muku akan abin da kun ka aikata. La tudrikul absar, to ga ayat subhanahu masakida. Allah ya ce la tudrikul absar, gannai ba su kewayewa ga Allah madaukakin sarki. Don haka duk yadda idon ka yi bai iya siffanta ma hakikanin Allah madaukakin sarki. Don haka don an ce ma hannun Allah, kuma ga hannun ka nan na ka ba irin Allah na ba. Shi Allah tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, gannai ba su kewayewa ga Allah. Tana ma ce la tuhidu bihi, ba su kewayewa ga ilimin Allah madaukakin sarki da siffofi ne. Wa huwa yudrikul absar, kuma shi Allah madaukakin sarki shi na suwar gannai. Don haka ga yuhidu ilmuhu biha, ilimin Allah shi na kewayewa ga dukkanin halittu ne. Duk abin da na halittu ilimin Allah ya kewaye shi, amma mu kula mu gani bai kewayewa ga Allah madaukakin sarki. Domin ku ɗauki wata aya da waccan da shura laysa kamithlihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah madaukakin sarki, to mun huta. Ko da ka wata siffa ta Allah wadda an ka ambata cikin Qur'ani ko cikin hadisi ingantacce wadda ɗan adam ya yi tarayya da ita, ba irin takata ba. Kai dai kai imani da abin da Allah ya ambata, amma dai ba irin takata ba. So duk da ka suranta abu, shi Allah ba ka kewaye abin da ba kewaye da ilimi ne ba da siffa ce, Ya kuma ya kamata da kanka da kuma kuskure ne. Malai ce huwa latifu arrafiqu li awliyaihi, Allah shine mai tausayawa ga bayi ne, masoya ne, alkhabiru bihi, kuma shi an masani gare su. Qad ja'akum basairu min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haƙiƙa dalilai, hujjoji, ya ku mutane, sun zo muku daga wurin Ubangijinku. Malati bi ma'ana ad-dala'il al-qati'a, ad-dala'il dalilai masu yankewa ga samuwar Allah madaukakin sarki, to sun zo muku. Faman absara, duk wanda ya kalle su, ya kalli waɗannan dalilai da hujjoji wanda Allah ya ce sun zo mana, bi kalbi, zuciya ce, da aka ba ganin ido ba, ana gani na zuciya, fa amana, sai ya imani. To wani imani da ya fali nafsi, don kai ne, ba kowa yawa ba. Ba da ci fali nafsi absara, don kai ne gani ya imani, li'anna thawab al-ibsarihi lahu, saboda ladat ganin da ya imani to gare shi zai karewa. Shi da Allah ya aiko annabi da hujjoji, to wanda ya imani ya bi wannan annabi, kai ne yawa, bai wa Allah komi ba, shi Allah ba ta komi ga mutane. Wa man amiya qalbuhu, shi ko wanda zuciya ta makace an idrakiha, da wasu waɗannan dalilai da hujjoji wanda Allah ya zo mana, to fa alaiha, lihin na sama kai ne. Malam to ba dalalihi, nauyin bacewa ta yi yana gare shi, za ka ba Allah shi ba. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ni dai manzo sallam ni ban kasance mai kiyayewa ga ayyukan ku ba. Shi aka ban kasance mai kiyaye ayyukan ku ba, wannan aikin Allah na. Ni da Allah ya aiko ni da hujjoji ko na kawo muku su, amma kula da ayyukan ku wani aikin Allah na. Shi ma ce nan wa ma alaikum bi hafiz la amalikum, ni ban kasance mai kula da kiyayewa ga ayyukan ku ba, inna ma ana nadirun, kawai ni mai gargaɗi nake, amma da Qur'ani in muku wa'azi, in tsoratar da ku. To wannan da Allah shi kenan, wani bai ba Qur'ana aikin da aka aiko da tuna kawo shi. Wa huwa al-hafiz alaikum, shi Allah shi an mai kiyayewa gare ku. An ko kuma fasara ta biyu, ba shi aka yi ba, fasara ta biyu, la aqdiru an adfa ankum ma yuridu Allahu bikum, ni ban da iko in tunkuɗe muku abin da Allah ya nufi da ku. Shi ya ma'ana wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ba mai kiyaye gare ku, ma'ana ban da ikon tunkuɗe muku duk abin da Allah ka nufi gare ku. Iyaka ta Allah ya aiko ni na aiko kuma na ida sako, sauran na ga hannun Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayat, kama haka ne, kama bayyana ma zikira, kuma da muka bayanin abin da an ka ambata can baya na halittar mutane da wayan itace. Allah to kama hakan gana muke bayanin ayoyinmu, nuraddiduha wa nubayyinuha, muna maimaita su, muna bayanin su, liya'tabiru, da mutane su yi la'akari da su. Amma ina, mutane ba su yi. Wani ya gulu, kuma don kare su ce a ƙarshen al'amarin su, darasta kutubar Madina, kai dai ka ce wani Qur'ani da kawo mana shi, kai dai ka ce ka yi darasi, ka ce haku ya latta wanda sun ka wuce, ka fahimta, ya ka tuwa kamar sabon abu, ka ce Allah na wahayi. Wasu ka su cewa shi manzo Allah da Qur'ani kare shi, shi ne ya je wurin Yahudawa da Nasara, ya ku dogon lokaci a koya mai Attaura, ya haddace ta, a kuma mai Injila ya haddace, ya fahimta, ya fahimci komi, sai tuka Qur'ani ya ce wa Allah mai wahayi. To ƙarya haka. Shi ya ce wani ya kulu darasta, wanda su ce kai dai ka cika da Qur'ani na ƙarya haka ko shi. Wani nubayyinahu liqaumin ya'lamun, kuma don mu bayanin shi Qur'ani ga mutanen da ba su sani. Malaka da annal jahila bi ma'azilin anil fahmi, don shi jahili mara ilimi to yana nisa daga fahimta. Don su ce ka cika da su ne, sannan kuma don su kafirai na Makka su shi Qur'ani an yi bayani da filla filla ga mutanen da ba su sani ba, ko da suna fahimta abin da a ciki ne. Kaga abubuwa biyu kenan ko? Na farko su ɗauka magana, na biyu kuma an yi bayanin Qur'ani filla-filla ga mutanen da ya alama suke sani abin da a cikin wannan Qur'ani za su fahimta. Su kuma ba sani ba, su ƙara nisa gare shi. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Allah ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbik. Kai dai manzo a sallan ka bi abin da ake ma wahayi daga wurin Ubangijinka. Ma'ana ka je ka yi addini da abin da an ka saukan ma daga wurin Ubangijinka. Ita batun wa'ayi sun karanta Qur'ani, ƙyale su dai. Abin da muka saukan ma ka riƙe shi a matsayin addinin ka, ka je ka bi shi. La ilaha illa hu, ba abin bauta face Allah madaukakin sarki. Wa a'rid anil mushrikin, kuma ka kawar da kai daga mushrikai. La taltafit ila aqwalihim wa ara'ihim, kada ka koyi waiwaye zuwa ga maganganunsu da kuma ra'ayoyinsu. Duk yadda kuma za su imani ba, ta da ikon Allah da izinin Allah maɗaukakin sarki za ka ƙyale su ɗai. Kai dai ka ci gaba da abin da an ka saukan ma. Kuma shi na suratul Hud Allah ta mana bayani ya ce wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw. Ya kai manzon Allah, ka lizimci yin da'a ga Allah maɗaukakin sarki, ka samu istiqama. Shi ne zanta yin da'a ga Allah maɗaukakin sarki, haka ma wanda aka da kai ya ce wala tatagaw, kada ku ƙetare iyaka, ku riƙe abin da ku riƙe da'a ga Allah maɗaukakin sarki. Shi ne aka ce ma ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, kai dai ka bi abin da aka ma wahayi daga Ubangijinka, ƙyale su dai. Ka ci gaba da abin da aka so kan ma, ka ci gaba da yin wa'azi ga mutane suka sani ko suna imani, amma wata mushrikai ƙyale su, duk da ba za su yi imani ba. Allah ya ce walau sha Allah ma ashraku.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce walau sha Allah ma ashraku, da Allah ya so da ba su shirka ba, ba su tarayya da Allah madaukakin sarki ba, amma ga Allah ya so. Da ka duk yadda ka yi ba su binka, ba Allah ya tsara. Malaka sarihun, wannan bayanai ke fi anna ishrakahum bi mashi'atihi, cewa lalle shirkar su ta faru na bisa ga ganin dama Allah madaukakin sarki. Allah shi kaddara tun a duniya cewa aka su shirka don shi musu azaba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ya kai magana ba mu sanya ka mai kula gare su ba. Kai mun kawai tura ka yin sako zuwa gare su, amma kula da su ba mu sanya ka wannan ba. Malatin raqiban, kai ba kai ne mai kula da su ba, wato jazihim bi amalihim, balle ka sakan ka musu da ayyukansu. Wannan aikin muna kai ba aikin kana ba, kai dai ka wata kai ka bi abin da aka ma wahayi, ƙyale su dai. Wa ma anta alaihim bi wakil, wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ma manzo sallam ba kai ne mai jibinta al'amarin su ba, mutawallin amrahum, majibinta al'amarin su, al'amarin su na gare mu. Wanda ma ga dama sai shi imani, wanda kuma ma ga dama kuma ba zai imani ba. Ita ce wurin shirka, al'amarin gare mu shike, ba gare ka ke kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha bayani tun kafin da baya cewa manzon Allah bai shirya da kowa, shirya da bataswa wannan aikin Allah na. Da magana na ya shirya suwa da ya shirya da Abu Talib ko wanda kanin baba ne. Da hannu ne ya tashi tun shekara 8 ake ga hannu Abu Talib ya ba shi kariya, amma ƙarshen lamari bai musulunta ba, bai shigo addinin musulunci. Ashe ko da magana na shirya suwa da ku ya shirya da shi. Ina fatan mun fahimta. Shi a wannan walau sha Allah ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim wakil. Kai ba kai ne majibinci al'amarin su ba, al'amarin su na gare mu. Za ka ina ka lafiya ma tana nan. To ko yanzu haka shike. Ya ku bayan Allah, ku bar sauran kai mutane wuta. Al'amarin kowa na ga hannun Allah. Duk yadda mutum yake fasiki, duk yadda mutum yake fasiki, wallahi ka kai shi wuta. Wuta ne ba takata ba. Da Allah ta madaukakin sarki. In Allah ya sa kullun gidan giya sha kwana da gidan karuwai, ba da musulmi na ba, al'amari na ga Allah. In Allah ya ga dama sai ya shirya da shi. Ba komai na ga Allah madaukakin sarki ba. Ko ya mutu akan halin na rashin giya zuwa gidan karuwai, sai ka bar lamari ne ga Allah madaukakin sarki, ya ce mashi'a. Amma ka ce wani na wuta, to lalle wannan ka shiga wanda ba taka ba.
Manzon Allah da Allah ya rasu, Allah ya ce mana wa ma anta alaihim biwakil. Kai manzon sallam ba kai ne mai al'amarin su ba, shina gare mu. Za ka ce ga aikin da muka saka, za ka mu iya bakin mu wa'azi da yadda mutum ya husata ka, wala ka ya tashi. Haka mai sai mushriki, ina fata mun fahimta. Wani lokaci mai da mutum dan bid'a da harkar me aka cewa kawo shirka, wani lokaci da shi kamar daga baki, wani dan bid'a na, wani mushriki na, wani fasiki na, wani kahiri na. Yadda fasiki mi sharon ka, kai dai ka mai wa'azi, ai ban Allah na, Allah na ishe da zamu karanta aya in Allah kana mu gobe ko wani lokaci zuciya ta Allah tana juya ta sai da mumini ko gobe shirka inda ba can ba. Don haka mu kiyaye abin da makaranta yanzu, a dawo a kiyaye baki, a san me aka faɗi. Allah shi mu jagora.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Mai ta ya ce wannan ma kana muslimuna yad'una alihatahum, yana musulmai suke suka, suke aibata gumakansu, su wancan mushrikai. Wa qalu, suka ce musu su wani mushrikai, latantahunna aw lanahjuwanna ilahakum. Wallahi ko dai ku bari, ko mu taho mu aibanta Allah ku, ko ku bari ko mu aibanta Allah ku. To ina sai wa aya ta sauko, ina sai wa fasara wa aya da mana fiqihu da ta jagora gare su wurin saddu zari'a. Wa aya na makaranta nan ga Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku zagi gumakan da suke bauta ba Allah ba, kuma zagin su. To kun ga haka nan, fa yasubbu Allah, sai su zagi Allah adwan, sakitar iyaka, daga babu wani ilimi. Da an ka tukan zagi Allah su, ko su ta su zagi naku Allah. To nasu Allah na ƙarya na, gumaka na, tsararru na, ko ku naku Allah na gaskiya na. Don haka sai ku zama Allah ku zagi, don ku tukun zagi abin da tsararre, kuma su ba su laifi ba. Fa Allah cika haka nan. Kuma bai gaira ilimin, babu wani ilimi na cewa cancantar zagi ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. To kamar hakan gana dai muke ƙawata ma kowace al'umma nata aiki na alkhairi ko na sharri. Thumma ila rabbihim marji'uhum, kashin lamari dai makomansu na ga ubangijinsu baki ɗayansu. Wa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai shi ba su labari da ina sa suna aikatawa na duniya. Ya sa nan za mu tsayi, Allah ya kara mu gobe mu tashi da wagga aya. Za mu bayar da masar da zari'a. Malamai na yawan da wagga aya sosai wurin tunkuɗe wasu abubuwa na sharri wanda aka mutane. Irin wanda dai Allah ya ba mu lada kusa Allah ya ci wasu katan mu.